أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض، أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ku bar tambayoyin nan yau.
A to alhamdulillah, kamar yadda aka saba akwai tambaya ɗaya da ta rage wanda insha Allah za mu karanta malam zai ba da amsa kuma sai a ci gaba da karatu. Wanda yake cewa assalamu alaikum malam, da fatan sha ruwa lafiya. Tambaya shi ne, idan marayu suke ke gidan mutum kuma suna da bindiga, shi ma yana da bindiga, sai aka ga ɗaya daga cikin su ya mutu, shi ne ka fara azumi 60 ko ba zai ba? Assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هدد إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da muka taro a wannan masallaci mai albarka, masallaci na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan cikin garin Gombe, ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Juma'a 19 ga Ramadana, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan uku. Haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2024. Allah muke yabo muke magodiya, mahaliccin kowa da komai, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, kuma ba yi da buƙatar komai a gurin kowa. Kuma na shaida babu abin bauta da gaskiya sai shi, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Na'am, mai tambaya yana tambaya, ɓarawo ne ya shigo gidan shi ko ɓarayi suka shigo gidansa, sun shigo da bindigogi, shi ma sai Allah ya nufa yana da bindigar. To da ya harbi sai ya harbi ɗaya daga cikinsu ya mutu. Shi ne yake tambaya ko zai yi kafara? Amsa nan, ba zai yi kafara ba. Domin hadisi ya inganta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani ya yi mai tambaya ya ce, ya Rasulallah, Mutum ya zo yana ƙoƙarin sai ya ƙwace min dukiyarta, ya zan yi da shi? Manzon Allah ya ce kada ka ƙyale shi ya ƙwace maka dukiyarka, kare dukiyarka. Ya ce to ya Rasulallahi, in ya kashe ni fa? Manzon Allah ya ce ka yi shahada. Ya ce to ya Rasulallahi, in na kashe shi fa? Manzon Allah ya ce fa huwa finnar. Shi wuta Allah zai sa shi, ba za a yi mai kafara ba. Ya mutum zai shigo gidanka yana nema ya ci mutuncin ka kai da iyalan ka, ka kashe shi kuma a ce kai kafara, kafaran da za ka yi. Allah shi kare. Na'am.
Sai wannan ya kawo mana da ne guda biyu mutane da wata amma sun yi ƙoƙari a kan matsala guda. Suna cewa aka mana muna neman ƙarin bayani game da karatun da kai a ƙarshen suratul An'am na waɗannan ayoyi da ake na addu'a. Shin ko ba maza a yi addu'a a ba wa isa mai lafiya ko kuma da abu da
A'a, ba ni na rubuta jawabin ba. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi ya kawo bayanin a ƙarshen fassarar Suratul Ahqaf wajen tafsiri. To amma abin da zan jawo hankalinmu a kai, alhamdulillah, duka tun daga farkon wa'azin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna har zuwa yau ba a canza ba, mun yi wa'azuzzuka da dama akan abin da ya shafi maƙalalaya ko kambu ko guru. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wata ruwaya ya ce, wanda duk ya rataye laya don ce mai maganin abu kaza wukila ilaihi, an rataye imaninsa akan wannan ɓangaren. Kuma za ku yadda da ni, yanzu idan da za a ce wani mutum ya baka laya ya ce wannan layar da kake ganinta maganin ciniki ce, idan ka ɗauko kaya layan nan na ajihunka tana tare da kai, nan da nan za ka sai da kayanka ka koma ka ɗauko wasu. To shi kenan ran nan ran kasuwar garin Gombe misali, sai ka fito da goro, kuma Allah ya nufa ka fito da laya. Tashin farko ka sai da ƙwarya ɗaya, ka sake komawa ka ɗauko ƙwarya ta biyu ka sayar, ta uku ma ka sayar, duk a wannan ranar. Kasuwa da ta zagayo sai Allah ya ƙaddara ka manta laya a gida, ka zagaya da ƙwaryar gora tun safe har yamma baka sayar ba, sai ka laluba ajiyunka sai ka ji baka ga layin ba. Sai haba, ni na san aya haka. To kaga an ɗauke imaninsa an maida a jikin layar. Akwai wata laya na nan da ake makalawa a ƙofar gida wai maganin ɓarawo, wadda ake yin wani ɗan buhu da kafan ragon layya. Bayan dai ka sa ɓarawo da zai shigo gidanka ba, ina ɓarawa. A yadda kake addu'a ka nemi sa'a, shi ma ɓarawon haka yake neman sa'a a kanka. To idan da ɓarayi za su zo su shiga unguwa, sai Allah ya ƙaddara ɓarayi ba su shiga gidanka ba. Yana shigowa yana fitowa da safe layin nan zai fara dubawa. Ya ce kai, in akwai wata yana da ƙura duk zai ƙara kakkaɓe mata, saboda yana ganin kamar ita ce ta kare shi ba Allah ba. To ire-iren waɗannan abubuwa abin da ya fi dacewa mutum ya dogara zuwa ga Allah. Wannan shi ya fi. Kuma malamai magabata managarta sun yi saɓani.
Idan abin da aka rubuta ɗin nan aya Alƙur'ani ne ko hadisin manzon Allah, suka ce ba laifi. Amma wasu malaman sun tafi akan koda irin hakan ne a bar abin ya fi sauƙi. To, tunda Allah ya taimake mu an wa'azi, an wa'azi, wa'azi ya shiga jikinmu, mun fahimci inda aka sa gaba. To mu yi haƙuri duk ire-iren waɗannan abubuwa mu aje su gefe guda mu ci gaba da dogara ga Allah. Allah muke roƙo ya mana taimako ya mana jagora. Allah ramma bai kace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani muna cikin suratu Muhammad ko kuma suratu Qital, ko a ce mata suratu Muhammad ko suratu Qital ko suratul Mushrikin, ko duk malaman sahabbai sun mata wannan sunan. Kuma za mu tashi ne akan aya ta 17 a cikin sharhi. Sai Allah ya ce wallazina hatadaw, kaga waɗanda suka shiryu, mu'mine ake nufi, kaga waɗanda suka shiryu, wa humul mu'minuna zadahumullahu hudan, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara masu shiryuwa akan shiriya. Wa atahum taqawahum, sai kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo masu takawarsu. Me yasa aka ce a kawo masu takawarsu? Ai asbabu taqawahum, sabubban hanyar da za su bi su ƙara zama masu jin tsoron Allah. Wa hiya ahkamu shari'a. To ya za a yi su zama masu ƙarin takawa? Su zama masu bin ahkamu shari'a, duk hukunce-hukuncen shari'a su riƙa bi, bil amali biha, su riƙa yin aiki da ita. Kaga abin da nan ake nufi, ya kamata musulmi idan suka kafa gwamnati, musamman gwamnatin da aka kafa da sunan Muslim Muslim ticket, to kamata ya yi duk wani abin da musulunci ya nemi a yi a gwamnatance, to ita wannan gwamnatin ta riƙa yin irin
Gaskiya ne.
ba wai sunan kawai ba. Ah, yanzu bisa kaddarawa sai na lulluɓo wani littafi nan, Alaramma.
Akramaka Allah.
A nan baya sai na rubuta mai sunan Alƙur'anil Karim. Amma kai da na ɗan nuna maka haka sai ka gane ba ƙur'anin ba ne.
Subhanallah.
Me aka yi? Saboda haka kiran da muke yi a ci gaba da bin hanyoyi na ɗabbaka shari'a ta addinin musulunci, mu kuma mu ci gaba da wa'azi, mutane na gane addini. Gwamnati na yi a aikace, mu kuma muna karantarwa, ita tana yi a aikace, mu kuma muna karantarwa. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ga mun koma turbar yin shari'a da littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Saboda haka su ɗoru akan shari'a ta musulunci, wa hiya akamu shari'a bil amali biha, da yin aiki da ita, yatanabbahuna amma yashgaru sirrahu anil haq. Yin hakan in suna aiki da shari'a ana kauda miyagun ɗabi'u, miyagun ayyuka, abubuwa. To wannan zai sa su tsarkaku, kuma sai ya zamanto sun shagaltu da ainihin bin abin da yake na gaskiya. Wa yatabattaluna ilaihi, Duk abin da yake ba Allah ya ce a yi ba, sai ka ga sun nisanci abu. Tabattul a nan ma'ana ka koma na Allah. Wa huwa taqiyul mu'a alhaqiqi, ka zama mai jin tsoron Allah na gaskiya. Fa yaquna muntabihina, to sai ka ga mutane suna farke kullum ana wa'azi, a ce giya haramun ne, ai ta wa'azi, ai ta gargaɗi a bari, a ce ta haramun ne, ai ta gargaɗi. Yanzu samarin nan matasa da suke kirifton, kirifton ake ce mai kuma ne, in ba Allah ya kiyaye mutum ba sai ka ji an yi kirif da shi, ya rasa kuɗin shi. Ana yi? To in ba neman kuɗi ta hanyar banza ba, wai sai a ce maka ka sa 10,000 yau, za a turo maka 1,000. Ɗai kenan. To sai kuma a ce kai ma ka turo mutum 10 wanda su ma za su sake turo 100,000 100, sai a tura masu 200,000 biyu. Su ma kowane ɗaya daga cikinsu ya turo mutum 10 wanda shi ma zai tura 50,000, a tura mai 100,000. Su ma wa'incan haka. Wai da wa kake kasuwancin ne?
Iska. Networking, networking.
Me ka saya aka baka wannan ribar? Da wani kamfanin kuke ciniki? Ina bankin yake? To haka kawai kai kana ahli sunna musulmi ka shiga crypto? Haba da Allah, me kai ku yin wannan? Na? Akwai cinikin da malaman fiqh ke kira garar. Haramun ne wannan, ba ya halatta. Don Allah mu nisanci irin waɗannan abubuwa. Mu da muke so a ɗabbaka shari'a ta addinin musulunci, mu zo muna shiga abin da ba yi da asali a musulunci, ba yi da tushe. To shi shugaban kiristan ɗin na duniya ma, ba an ce shekaran jiya an kama shi an mai ɗauri shekara 25 ba?
Alright.
Kuma a duniya. Allah ya sawaka. Na'am.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Wa amma kuffar, mana ya ce amma su kafirai, fa hal yanzuruna, wai shin su kafirai akwai wani abu da suke jira ne? A'a, ma yantazuruna illa sa'a, ba abin da suke jira sai zuwan tashin alkiyama an ta'tiyahu. Kawai abin da suke jira tashin alkiyama ya zo masu. Ai laysa al'amru illa an ta'tiyahum bagatatan, ba abin da suke jira sai tashin alkiyama ya zo masu a auke. Faqad jaa asharatuha, to ai ga alamomin tashin alkiyama din ya zo. Alamatuha, alamarta, min ha daga cikin alamomin tashin alkiyama bi isa nabi sallallahu alaihi wasallam, aiko annabi Muhammad, alamar tashin alkiyama ce. Mun gane wannan ko? Wai shikakil kamar, tsagewar wata a sama, tun zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin ya faru, inda Allah ya ce
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Tashin alkiyama ya matso, ga wata a sama ya tsage ya rabu biyu, shi ma alamar tashin alkiyama ce. Waddukhan, Akwai wani hayaki da zai zo, wani ya faru saboda yunwa akan Qurayshawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce na alamar tashin zai zo nan gaba, ko za ka tuna gurin a Alƙur'ani? A cikin suratul
يغشى الناس.
Na'am.
هذا عذاب أليم.
Shi wannan hayaƙin in ya zo ya ga shanna zai lulluɓa mutane, kafirai ya zama masu azaba da musiba, muminai kuma abin ya zama masu kamar mura suke yi. Haza azabun alim ko haza azabun azim, wannan azaba ce wacce take mai girma. Alamomi ne na tashin kiyama. Akwai hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, ruwayar Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, yana cewa idza fa'alat ummati 15 hasanatan hanna biha al-bala, ila wa ma hunna ya Rasulallah? Qala idza kana al-maghnamu duwala wal amanatu maghnama wal zakatu maghrama wa ata'a ar-rajulu zawjatahu wa akka umma wa barra sadiqahu wa jafa abahu وارتفعت الأسواق في المساجد وأكرم الرجل مخافة شره وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذت القينات والمآذب ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتكبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خسفا أو مسحا. النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول إذا فعلت أمتي 15 حفلة, idan al'umma ta riƙa aikata abubuwa guda 15, Allah bihal bala'u, to bala'i zai riƙa sauka cikin wannan al'umma ɗaya bayan ɗaya. Kila wa ma hunna ya Rasulallah? Sahabbai suka ce menene waɗannan abubuwan ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce idza kana al-magnamu duwala, idan dukiyar baitul malin gwamnati ta zama ganima a gurin ma'aikatan gwamnati da aka ba su amanar riƙe wannan dukiyar. To idan ka ga irin wannan abun yana faruwa, to saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasar. A zaɓi mutum akan wani teburi na gwamnati, kafin ɗan ƙanƙanin lokaci ka gan shi ya yi gine-gine na fitar hankali, yana da gida na miliyan kaza a nan Gombe, yana da shi a Abuja, yana da shi a Lagos, yana da shi a Kano, yana da shi a Dubai, yana da shi a Bauchi. Kuma ko ina ga motoci nan aƙalla 10 a zube a wannan gidan. Ga mai gyaran fulawa, ga mai wankin mota, ga mai kaza, ga mai kaza. Kuma da kafin a bashi wannan ofis ɗin ba da waɗannan abubuwa. Kuma inda za ka tattara albashin shi na shekara 100, ba zai ba shi damar ya mallaki waɗannan abubuwan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan ka ga dukiyar musulmanin gwamnati ta zama ganima ga wasu mutane su da al'akari, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasar. Idan ka ga amana ta zama ganima a gurin mutane, a ba mutum amana, riƙe wannan abun amana, nan take ya yi murfisi ya mai da wannan abun nashi. Saurari zuwan bala'i a cikin irin wannan al'ummar. Idan ka ga mutane suna ganin ƙyashin su fitar da zakar dukiyarsu su bayar da ita gurin waɗanda Allah ya ce a ba, to saurari zuwan bala'i a ƙasa. Yau inda za a ce duk wani babban mutum ɗan jihar Gombe ma'abucin dukiya yana fitar da zakar dukiyar shi kamar yadda Allah ya ce, kuma yana bayar da ita gurin waɗanda Allah ya ce a ba zakka.
Da ba a samu matsala a cikin jihar Gombe ba, ba za a samu ba. To amma sun manta da wallazina yakanizuna zahaba wal fidda.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce wallazina yakanizuna zahaba wal fidda, kaga waɗanda suke kaskance zinariya da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa iya ciyar da ita fi sabilillah, fa bashirhum bi azabin alim, kai masu bishara idan alkiyama ta tsaye fa akwai azaba mai radadi. Mutum ya aje akwatunan kuɗi a ɗakin shi, wannan akwatin dollars ne kawai a ciki, wannan euro ne kawai a ciki, wannan Deutschmark ne, wannan sterling ne, wannan riyal ne, wannan nairar Najeriya ce. Sai gari ya waye, in ya gama kintsawa, ya yi wanka, ya yi breakfast, ya je ya bubbuɗe akwatunan, ya taɓa, ya leka, ya taɓa, ya tabbatar ba ɗaukan mai komai ba. Ya ce masha Allahu la quwwata illa billah. Ba zakka, ba sadaka, ba kyauta, ba ginin masallaci, ba ginin makarantu, ba taimakon yan uwa. Sai ka ga mutum da irin wannan tsabar kuɗi da manya-manyan gidaje, sai ka ga wani mutum yana tura baro, yana tura kura ta ɗauko ruwa, sai a ce ɗan uwan wane ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ba taimakon ‘yan uwa. To da aka ce ai masu bushara da azaba mai raɗaɗi ana rama a wace ranar?
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Haza ma kanastum li anfusikum.
هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Su waɗanda ba su fitar da zakkar dukiyarsu nan, sai a tsoma su, a dirmiya su a wutar jahannama, sai a jawo su kuma su yo sama, sai a kawo dutsen guga na wuta, sai a goge goshin da dutsen gugan wuta, sai a goge kwiɓin dama, sai a goge kwiɓin hagu, sai a goge bayan. Wai in talaka ya zo sai ya murtuka duka ke za su goge goshin. In ya tashi juyawa da wannan ɓangaren, ya sa ake goge wannan ɓangaren, sai ya kuma juya da wannan ɓangaren, sai a goge nan, sai kuma a goge bayan, domin suna juya ma talaka baya. Mala'iku na goge jikinsu da dutsen guga na wuta, suna ihu suna ƙara. Mala'iku na ce masu haza ma kanastum li anfusikum, haza ma kanastum li anfusikum. Wannan shine sakamakon abin da kuka taskance makawunanku, ba kyauta, ba sadaka, ba taimakon ‘yan uwa, ba taimakon makwabta, ba taimakon marayu, ba ayyukan alkhairi. Fa zuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗani azabar abin da kuka koye ba a fitar fi sabilillahi ba. To idan ka ga masu dukiya suna ƙin fitar da zakar dukiyarsu, to saurari zuwan bala'i a wannan ƙasa. Idan ka ga mutum yana girmama abokin shi, yana wulaƙanta mahaifinsa, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Mahaifi zai ta wahala da yaro tun yana nursery har ya shiga primary ya gama, ya je secondary school ya gama, ya je jami'a ya biya mai kuɗin makaranta ya gama, ya tafi sabis ya gama, ya dawo bayan ya gama sabis, shi ya shiga wajen wannan tsohon minista, wajen wannan tsohon gwamna, wajen gwamna mai ci, wajen yana tafa fitukan nema ma yaron nan aiki. Idan Allah ya nufa yaron ya samu aiki, albashin farko sai ya je a haɗu da abokai a kashe kuɗin.
Subhanallah.
Mahaifi ya ce, ya labarin albashi ne, ba a fara biyan ku ba?
Eh, da yake wannan shine watan farko, ya wannan karan ba a yi bota da ni ba. Mahaifiyar ce, Allah ya kai mu wata mai zuwa. Wata na biyu, yaya labarin albashi? Eh, da yake wancan watan na ɗauke basussuka, shine da suka biya mu, shine na biya bashi. Uban ya ce, Allah ya kai mu wata na gaba. Wata na uku, ya labarin albashi? Eh, wallahi gidan da aka bani ne ɗakin ba furnitures, shine na ɗan sai kafet, na ɗan sai kujeru, saboda kada abokai na su zo in ji kunya. Uban ya ce, to Allah ya kai mu wata na gaba. Haka fa za a yi ta yi ba taimakon iyaye. To idan ka ga mutum yana girmama abokansa yana wulakanta mahaifinsa, to saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga mutum yana girmama matarsa yana wulakanta mahaifiyarsa, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasar. Ka ga mutum ya yi gida mai tsadar gaske, gida na alfahari, yana tare da 'ya'yan shi da 'ya'yan shi da matar shi a main house ɗin, mahaifiyar shi kuma sai mata ɗaki can kusa da ɗakin janareto. Idan aka ɗauke wuta aka tada janareto, ƙarar janareto ya hana ta bacci, ga cizon sauro. Wani lokaci ma in matar ta ga dama ta ce, ni fa gaskiya na gaji da zama da tsohuwar nan a gidan nan wallahi, ko ni ko ita. Kawai sai ka ga ya zo ya ɗauke uwarshi ya dawo da ita ƙauye, shi kuma yana zaune tare da matarsa. To in ka ga irin waɗannan abubuwan na faruwa, saurari zuwan bala'i a cikin ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ka ga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa, saurari zuwan bala'i a wannan ƙasar. In ka ji saututtuka da hayaniya da faɗa da dambe yana faruwa a masallatai, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasa. Wasu kullima da gairin din, idan ka ga matasa suna koyan ilimin addini na musulunci ba don karantarwa da neman kusanci zuwa ga Allah ba, sai don a samu kuɗi, a samu gida, a samu motocin shiga, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasar. Idan ka ga mutane na ado da alharini, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga ana cakuɗuwa da 'yan mata da maza, dattijai da yara, to in ka ga irin waɗannan abubuwan yana faruwa a ƙasa, saurari zuwan bala'i a wannan ƙasar. A zo a yi aure. In aka zo aka yi aure, a ɗauki gurin da za a yi taro, event center, a zo a taru, ga ƙawayen 'yan mata da ita, ga ƙawayen amarya da ita amaryar, ga dangin amarya maza, ga dangin amarya mata. Shi ma namijin angon, ga shi, ga mahaifiyar shi, ga mahaifin shi, ga ɓangarorin dangin shi, sai a zo a taru a wani guri wai za a yanka kek. In aka yi wannan taro, mahaifin ango ya matso kusa da mahaifiyar amarya su rawa tare.
لا إله إلا
Mahaifin amarya ya matso kusa da duk gaɓoɓinta, ga su a bayyane a gaban surukanta, a gaban iyayenta. Bayan an yi wannan, sai a samu wata tsigalalliyar yarinya wadda ta fi kowa rashin kunya, wai ita ce za ta yi bayani irin yanda yanayin jikin wannan amarya yake. Ita wannan ƙawatawa ita ce kaza, mai siffa iri kaza, yanayi iri kaza. Bayan ta gama bayani sai a yi clapping, a tafa mata. Shi ma abokin ango sai ya tashi irin wannan bayani. Bayan ya yi, to sai a ce to yanzu kuma za a yanka kek. Ɓangaren iyayen amarya Su kama wukar, su ma ɓangaren iyayen ango maza da mata su kama, sai a datsa abin biyu, sai a yi tafi. Ana gama yin tafi, sai kuma ita amarya ta ɗauki fork, sai ta ɗan gutsuro ɗan kaɗan haka, sai buɗe baki shi angon kamar hankaka, sai ta saka mashi a baki, sai a yi tafi. Bayan wannan baki a gaban iyayensu ba, a gaban surukansu. To wai wannan yahudancin da wannan shaidancin a ina al'ummar musulmi suka samu shi? Wai kuma wannan shine ake gani ci gaba. To idan ka ga irin wannan abun yana faruwa, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga ana shigo da sabbin kayan kaɗe-kaɗe da goge-goge, saurari zuwan bala'i a cikin ƙasa. Idan ka ga ana shan giya nau'uka daban-daban, a canza ma giyar suna, ba ma da sunan da ka saba sani shi ba, to shi ma in irin wannan na faruwa, saurari zuwan bala'i a irin wannan ƙasar. Idan ka ga wannan al'ummar ta ƙarshe tana zagin al'ummar da ta gabace ta, saurari zuwan bala'i a wannan ƙasar. To in irin wannan ɗabi'un da waɗannan halayen suna faruwa, falyartaqibu inda zalika rihan hamra. To wallahi mutane su yi sauraren zuwan wata jar iska, aw hasafan aw masahan, ko Allah ya jarrabe su da iska mai ƙarfi a halakar da su, ko kuma a yi girgizar ƙasa da gidajen nan masu tsada da mutane da motoci su riƙa rubtawa kamar yadda muke gani a wasu ƙasashen duniya, ko Allah ya sa wani dutse ya riƙa ambaliyar wuta kawai tana gangarowa tana ƙona mutane da gonaki da makamantansu. Mutane har yanzu ba san waye Allah ba. Allah ya sauka. Na'am.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Fadilar Sheikh Yusuf Muhammad Sabo daga Tukur, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na ɗaya, tare da Alarama Abdullahi Bakar Ijas. Muna addu'a Allah ya ba shi kyakkyawan safiya. Alhamdulillah, kamar yadda aka saba, za mu gabatar da neman taimako domin ɗawainiya waɗannan ayyuka da ake gabatarwa. Kuma kamar yadda aka sanar jiya cewa wannan tafsiri ana ɗan ƙara kwanaki kaɗan, insha Allah za a rufe shi. Don haka ana tunatar da ‘yan uwa a taimaka, a taimaka fi sabilillah, musamman waɗannan kwanaki da muke fuskanta, a taimaka fi sabilillah. Sannan ana tunatar da sauran agaji a su zaga ta ko'ina har wajejen da ya shafi wajen banki na cash da sauran wajeje su shiga ko'ina domin neman wannan taimako. Da fatan Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Maimaita mana aya.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها.
Na'am.
فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Allah ya ce fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. To yaya al'amari zai kasance idza ja'atuhum dhikrahum, idan wa'azi akan haka ya zo musu, ma'ana min aina lahum at-tadhakkur? Ya za a yi ma wa'innan su wa'azu idza ja'atuhum sa'a, idan tashin alkiyama ta zo masu, tadhakkuruhum ay la yanfa'uhum, ma'ana ai ko da ma an yi wa'azin a wannan lokacin, wa'azin ba zai amfane su ba. Lokacin da ya kamata su wa'aztu, an yi masu wa'azin kuma sun ki wa'aztuwa. Kuma akhbara Allah ta'ala nabiyahu, sai kuma Allah ya baiwa annabin sha annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam labari na dawa'ul gafla. Menene za ku samu ya zama maganin mantuwa ko rafkannuwa, wa kaifiyati amalihi, da yadda za a yi aiki da shi. Fa ya amal sallallahu alaihi wa sallam bihi fa yuqtada bihi, manzon Allah ya aiki da hakan, ai koyi da shi. Suwa za su koyi da shi? Fa yuqtada bihi almu'minuna, mu'minai Su koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana sai Allah mai girma da ɗaukaka yake.
فاعلم أنه لا إله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fa'alam, kalmar fa'alam yi ƙoƙari tukun kai karatu shine matakin farko, ka yi karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Shi yasa farkon surori ake farawa da Bismillahir rahmanir rahim. To ka yi ƙoƙari ka yi karatu ka nemi sani. Kaga wahayin farko da aka fara aiko ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iqra, ka yi karatu. Yace ma'ana biqari, ni ba mai karatu ba ne. Mala'ika Jibrilu ya kama manzon Allah irin kamun da aka umarce shi ya mai. Bayan ya sake shi ya ce mashi iqra, ka yi karatu har sau uku. A ƙarshe ce mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ka yi karatu da sunan Ubangijinka mahalicci. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal
خلق الإنسان من علق.
wanda ya sanar da mutum daga
خلق الإنسان من علق.
wanda ya halitta mutum daga gudan jini.
اقرأ وربك الأكرم.
Ka yi karatu da sunan Ubangijinka mafi girman ɗaukaka,
الذي علم بالقلم.
wanda ya sanar da mutum da abin rubutu, ma'ana da alƙalami.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Wanda ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Kaga farko ana buƙatar kai ƙoƙari kai karatu. Wani asar na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdimu baital izzi wal ƙarami. Al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu, ilimi yana ɗaukaka gidan da da ba gidan kowa ba ne, gidan talakawa ne. Sai Allah ya nufa aka samu bayin Allah suka yi karatu daban-daban a gidan. Wasu suka yi karatun addini, wasu suka yi karatun boko, wasu suka haɗa da karatun addinin da na bokon suka yi. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai Allah ya fitar da malamai a gidan, Allah ya fitar da shugabanni, Allah ya fitar da ministoci, gwamnoni da makamantansu. Amma in ɗan babban gida kuma ya ƙi karatu, kila da mahaifin shi kaza ne wajen kuɗi, kila da mahaifin shi kaza ne wajen mulki, amma ya ƙi karatu, to ɗan ƙanƙanin lokaci sai gidan ya rushe. To bayan an fahimci karatu ne, to daga nan ne za a fahimci ma'anar la ilaha illallah, annahu la ilaha illallah. Ai dum ya Muhammad ala amalika bizalika, ka ci gaba da yin wannan, ka ci gaba da bauta ma Allah, a ci gaba da karantarwa da karatu, kuma a ci gaba da maimaita wannan kalma la ilaha illallah, kar a haɗa kowa da Allah wajen ibada. Sau da yawa in an ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, mutane sai su taƙaitu akan babu sarki sai Allah misali, ko babu abin bautawa sai Allah misali. Ba wannan kaɗai ba, abin da ake so ka fahimta a gaɓoɓin kalmomin, ka fahimci babu wani abin bautawa na gaskiya sai Allah mai girma da ɗaukaka, shi kaɗai kurin ake bauta mawa. Kuma bautan nan ba yadda ka ga dama za ka yi ta ba, yadda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da koyar haka za ka yi. So da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku.
Ku riƙa sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Ba ga wani hadisi nan ba da ake kira hadisin musi'u salat, wanda wani mutum ya makara bai samu jam'i ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai koma can gefe yayi sallar shi irin sallan nan da Hausawa ke cewa ‘yan mubi. In akwai mutumin mubi a nan ya mun afuwa, ni ma haka na ji ana faɗin proverb ɗin, wai ‘yan mubi ba yawa sai lada. Nan da nan an gama ta Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, assalamu alaikum. To wannan mutumin sai dai irin wannan sallah ya zo ya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sallama, manzon Allah ya ce wa alaikum assalam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma sa ka sallah ba kai sallah ba har sau uku. A ƙarshe ce wallahi ya Rasulallahi ba zan iya yin sallar da tafi wannan kyau ba a koya ba. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya koya mai yadda ake sallah amaliyan har zuwa ƙarshe. Sannan da ya dawo ya yi sallar, manzon Allah bai sake cewa ya koma ya sake ba. Da wannan ne mai Izziya yake cewa in an ga mutum ya yi sallah mai kyau, sai aka tambaye shi daga ina ya samu yin wannan sallah, ya ce ai malam wane ne nike zuwa da safe yana koya mun yadda ake sallah. Koyan fa karatu na ibada sauƙi gare shi, amma wasu sai su zauna ba ruwansu da wannan. Alal misali, sai ka haɗa kai da Alaramma Abdullahi Babba Itas. Alaramma, ni ma'aikacin gwamnati kuma da wuri nake fita ofis, ban dawowa gida kuma sai ƙarfe 7. Ya za mu haɗa kai da kai in koyi farillan alwala da sunnoni da mustahabai da masu ɓata sallah? Alaramma ya ce to in za ka ɓata lokaci kullum kafin ka wuce wajen aiki ka zo kai sallama da ni kawai minti 1 ka wuce. Sai ce na amince za mu yi haka. Sai zo ya sallama da Alaramma. Nan da na Alaramma ya fito ya ce yau ka iso? Ce assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Farillan alwala guda bakwai ne na ɗaya ɗaura niyya. Farillan alwala guda bakwai ne na ɗaya ɗaura niyya. Assalamu alaikum, sai ka dawo. Farillan alwala guda bakwai ne na ɗaya ɗaura niyya. Farillan ai kaga dai duk daƙiƙan shi ya haddace wannan ayi. Gari ya waye ya sake zuwa ya ma Alaramma sallama, ya ce me ma muka ce jiya? Ce farillan alwala guda bakwai ne na ɗaya ɗaura niyya. Ya ce yawwa. Na biyu wanke fiska. Assalamu alaikum, sai ka dawo. Ce farillan alwala guda bakwai ne na ɗaya ɗaura niyya, na biyu wanke fiska. Kaga cikin kwana 7 ya iya farillan alwala, cikin kwana 8 ya iya sunnonin alwala, cikin 'yan kwanaki kaɗan ya gama mustahabbai, cikin 'yan kwanaki kaɗan ya gama. Amma sai mutum ya zauna da jahilci. To shi yasa sai mai Izziya ya ce in ya ce malamai suka koya mai babu damuwa. Amma shi malam mai kawa'idi ya ce sai kaga mutum ya yi alwala mai kyau, ya zo kuma ya yi sallah mai kyau, ruku'u mai kyau, sujuda mai kyau, tsayuwa mai kyau, sai da aka gama sai ka ce kai wallahi malam ka burge ni wallahi, tun daga alwalar kai abin ya ban sha'awa, kuma da ka zo ka fara sallah sai ka ƙara ba da sha'awa. Da Allah farillan alwala guda nawa ne? Yace la adari. Sunnoni ma ya ce la adari. Masu ɓata alwalan ma ya ce la adari. Tsarki ma bai sani ba. Yace fasalatuhu ba sallar shi gaba ɗaya ba ta ciya ce. Saboda haka ilimi ake so a fara koya, sannan daga nan a gane ma'anar la ilaha illallah. Man kana la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna, wanda duk ya faɗi wannan kalmar yana mai tsarkake ta, Ya faɗe ta da gaske kuma bai bauta ma kowa sai Allah, wannan mutum ya shiga aljanna. Wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, wanda ƙarshen maganar shi a duniya ya zama la ilaha illa Allah ce, ya shiga aljanna, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan wannan muke jan hankalin juna akan tsara wa'innan kalmomi. Saboda haka duniya Muhammad ala amalika bizalika litamtali anil gafala an rabbika da'iman. To in kai ribantu da wannan, to zaka ga kullum kana nan a matsayin bawa mai bauta ma Allah, shagala ba za ta same ka ba. Wastaghfir li dhanbika, kuma roƙon Allah gafarar zunubanka. Wa in lam yakul laka dhanbun, ana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa in lam yakul laka dhanbun, duk da kai baka da zunubi, li ismatika, saboda isma da Allah ya tsare ka, walakin li yusanna bika, domin sauran al'ummar musulmi su sannantu da kai su riƙa istighfari. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, manzon Allah Abu Huraira ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra, kullum ina roƙon Allah. Na yi tsallake ko? Inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 70 marra. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yana roƙon Allah a yini so 70. A wata ruwayar aksar min 70 marra, yana roƙon Allah sama da so 70. Wa fi ruwayatin li ghairi al-Bukhari, a ruwayar da ba Imam al-Bukhari ya ruwaito ba, inni la astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra, ina roƙon Allah ya gafarta mun zunubi na a yini so 100. To idan manzon Allah zai roƙi Allah gafara a yini so 100, to da ni da kai duka ba mu san matsayin mu ba a gurin Allah. To mu mun zauna ba istighfari bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu bin adamu khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kowane ɗan adam mai kuskure ne, amma mafiya alkhairin kuskure waɗanda suke tuba. Allah yana jin daɗi ka roƙe shi gafara. Allahu ashaddu farhan bi taubati abdihi. Allah yana tsananin nuna jin daɗi da farin ciki idan bawan shi yayi zunubi ya nemi gafara. Irin yadda Allah ke nuna farin cikin da jin daɗi, kamar irin farin cikin nan da matafiyi a daji yana kan raƙumi, sai raƙumi ya yi tutsu ya kada shi, ya dingi bin raƙumin nan tun yana iya ganin raƙumi har ya daina ganin shi. Alhali abincin shi yana kai, guzurin shi yana kai, kayan sayarwar shi, komai nashi da ruwan sha da komai yana kai. Gashi ya baro garinsu da nisa kuma bai kai inda zai je ba. Da ya ga haka kawai sai ya dawo ya samu wani gindin itaciya ya kudu, yana jiran ɗayan abubuwa uku su faru. Ko dai wani naman daji ya zo ya cinye shi, ko yunwa, ko hamada ta zo ta lulluɓe shi. Yana cikin wannan yanayi ya duka ya shiru, can yana ɗaga kanshi kawai sai ga raƙuman nan a gaban shi. Saboda tsananin jin daɗi da farin ciki yana miƙewa ya kama ragama da linzamin wannan raƙumar, ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ya Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Manzon Allah ya ce aka da'a min shiddatil farhi, har yana kuskure saboda tsananin farin ciki. To irin wannan farin cikin da wannan mutumin zai yi, to.
To Allah ya fi nuna farin cikinsa akan bawa ya zunubi ya zo yana roƙon Allah gafara. Ina fata mun fahimci wannan. Za ku iya fahimta ta. Ana zaune a majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai wani sahabi yana gaban manzon Allah sai ce, wallahi inna Allah la yaghfiru li fulan, wallahi Allah ba zai gafarta ma wani ba. Yana faɗin wannan magana sai ga mala'ika Jibril ya sauka da wahayi ba, to na gafarta mashi, sai kuma na bata aiki. Ba dai girman zunubin shi kake gani ba, to shi Allah ya gafarta mashi, kai kuma Allah ya ɓata naka aiki. Saboda haka musulunci yana buƙatar al'ummar musulmi su yawaita istighfari. Walil mu'minina wal mu'minat, kuma aka ce fa'lam annahu la ilaha illa rabbika walil mu'minina wal mu'minat, da mu'mine maza da mu'mine mata, fihi ikramin lahu. Kaga wannan girmama mu'mine maza ne da mu'mine mata, bi amri nabiyihim bil istighfari lahu, an umurci manzon Allah ya nema mana gafarar zunubanmu. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum, Allah shi ya san jujjuya wadda kuke yi, mutasarrafukum li ishtigalikum bin nahar, kaiwa da komo wadda kuke yi da rana wajen neman abinci, Allah ya san waɗannan abubuwan duka. Wa maswakum, da kuma makomarku, ma'awakum ila mabaji'ukum bil layl, da yadda kowa yake komawa gurin kwanciyar shi da daddare. Ai huwa alimun bi jami'i ahwalikum, duk abin da kuke yi Allah ya sani. La yakhfa alayhi shay'un minha, ba abin da yake koyuwa a gurin Allah. Fahazaru wal khilaf. Saboda haka ana tsoratar da mu al'ummar musulmi, amma wannan maganar ana magana ne a wal khilaf lil mu'minina wa ghairihim. Zaka ga kamar da annabi ake maganar ko ake faɗin abubuwan saƙon, amma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake ba umarni. Allah muke roƙo ya mana taimako ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.